Mun gode wa Allah, mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzan Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, saƙon wannan satin kaɗan ne daga cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyi na Alƙur'ani wanda suke tabbatar mana da cewar addinin Musulunci addini ne na tausayi. Al-Islam dinun rahma. Musulunci addini ne wanda ga baki ɗayansa tausayi ne, jin ƙai ne. Shi sa ma ya zamanto daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke tabbatattu a cikin addinin Musulunci, ƙa'idar al'islamu ya jubbu ma qablahu. Duk abin da mutum ya aikata kafin ya fahimci addini ko kafin ya shigo addini, to bayan ya shigo an riga an ja layi, ba za a caje shi da abin da ya fice ba. Kuma shi ya sa idan kai wa Allah laifi yanzu, idan ka ce ka tuba, sai ya yafe maka. Inda za ka ƙara yi gobe, jibi ka sake tuba, sai ce ya yafe maka. Saboda Musulunci addini ne na rahama. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ma Ubangiji ne mai rahama, mai jin kai. Shi sa cikin littafinsa yake cewa inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah mai tausasawa ne, mai kuma jin kai ne, mai rahama ga mutane. A wata ayar ya ce kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya wajabta wa kansa jin kai, ya rubuta rahama da tausayi a kansa. Akwai hadisin da ya zo daga Umar radiyallahu anhu, ike ba da labarin wasu fursunonin yaƙi da aka kawo wa Annabi, irin ribatattu na yaƙi. A cikin waɗannan ribatattun sai aka samu hadda mata. Kuma a cikin matan akwai wata mace da ka kalle ta kasan shayarwa take yi, amma kuma ribibi na guje-guje wajen tsira da rai ya sa ta tsallake ta gudu ta baɗanta. Ko musulmi da yake masu tausayi ne, da aka tarkato waɗannan fursunonin yaƙin sai aka samu wani yaro a can wani lungu, ba san me shi ba, sai suka haɗa hashi aka ɗauko shi. Da aka zo aka kawo waɗannan fursunoni Madina, a cikin fursunonin sai aka ga wata mace ta tashi tana ta yawo, ta kasa zama guri guda, ta zaga nan, ta zaga can, ta dawo nan. Sai idan ta ya kyalla igano wani jariri a hannun wata ko a hannun wani. Sai ta je ta fincike jaririnta, ta kama shi, ta rungume shi, sannan ta bashi nono yana sha. Sai Annabi ya kallo abin da yake faruwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace da sahabbansa, kuna ganin waccan matar da ta nemi ɗanta ta rasa, yanzu ta same shi, ta makalkale shi, ta rukunkume shi, take masa wannan irin kulawar, kuna ganin akwai dalilin da zai sa ta jefa ɗanta wuta? Sabai suka ce ba za ta iya ba. In kuwa kaga ta jefa ɗanta wuta, to abin da ya sa uwa ta jefa ɗanta wuta ba ƙanƙanin abu ba ne. Suka ce matuƙar tana da yadda za ta yi ta hana shi faɗa wuta, ba za ta bar shi ya faɗa ballantana ta jefa shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, irin tausayin da wannan uwa take wa ɗanta, to Allah ya fi ta tausayinku. Watan yadda Allah yake tausaya mana, ko uwayen da suka haife mu ba sa tausaya mana. Yadda Allah yake son mu ji daɗi, mi farin ciki, mi munna, uwayen da suka haife mu ba sa son haka, ba za a iya gwada su ba. Shi sa aka tabbatar mana da cewar Ubangiji mai girma da ɗaukaka, irin tausayin da ike mana da jin kan da ike mana a wannan duniyar, a lahira abin da aka yi mana a duniya so mun taɓi ne. Kamar yadda zuwa cikin hadisin Salman Alfarisi radiyallahu an, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar lokacin da Allah ya halicci halitta, ya halicci sammai guda bakwai, ya halicci ƙasai guda bakwai, ya yi halitta, an ce ya halicci rahama guda 100. A cikin 100 ɗin nan Sai aka ware ƙwaya ɗaya tak, ita ce ta yalwaci kowa da komai. Allah ya ajiye guda 99. Wannan ƙwaya ɗayan ita ce muke samun ruwa, muke samun iska, muke samun abinci, muke samun duk wata walwala da halittar Allah suke samu, kamawa da kaɗan adam zuwa ga ƙananan ƙwari. Wannan rahamar ƙwaya ɗaya ita ce aka fito da ita. Shi sa ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay'in, watan babu wanda rahamar Allah bata shafa ba. Za ku ga dabbobi waɗanda suke cinye ‘'yan uwansu ba sa cinye ‘'ya'yansu, waɗanda suke wa wasu mugunta ba sa yi wa ‘'ya'yansu mugunta. To idan alkiyama ta tsaya, ragowar rahaman nan da aka ware guda 99 Allah zai fito da ita. Aka ce in ba mara arziki ba, babu wanda ba zai shiga rahama ba. Duk wanda kaga bai samu rahamar Ubangiji ba, to tsiyarsa ta yi yawa. Kuma rahamar Ubangiji ta rinjaye fushinsa. Kafin Allah ya fushi sai ya yi rahama. Watan da fushin da rahamar haka suke tafiya, amma rahamar ta fi fushin ƙarfi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa lokacin da Allah ya halicci halitta, ya rubuta wani littafi ya ajiye tare da shi, yana gurinsa akan al'arshinsa. Abin da ke cikin littafin, inna rahamati taghlibu ghadabi, rahamata tana rinjaya. Kun ga sai aka ce tana rinjaya, watan ba ta riga ta rinjaya ba ne an gama, a'a tana rinjaya. Duk lokacin da fushin ya taho, rahama sai ta kwantar da shi. Shi sa kuke ganin muke yin abin da muka ga dama, amma Allah ya ƙyale mu. Idan da Allah yana mu'amalantar mu irin mu'amalar da muke wa dokokinsa da tsarinsa, da tuni babu mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewar Ubangiji ta'ala da kansa yake cewa saboda rahamarsa, ku gaya min wanda ya tambaye ni na hana shi, ku nuna min wanda ya roƙe ni na hana shi, ku nuna min mutum ɗaya wanda ice ya tuba na ce ban yafe masa ba. Allah ine wa kansa kirari, ice wa ana arhamur rahimin. Shine Ubangiji wanda isuffantu da siffa ta rahama, kuma shine arhamur rahimin, babu wanda ya fi Allah tausayi da jin kai. Rahamar Ubangiji yawanta da faɗinta babu wanda ya san iyaka girmanta da faɗinta da yawanta in ba Allah da ya halicce ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafirai ma waɗanda suke bauta wa nan Allah, da sun san irin rahamar da take gurin Ubangiji, da su da kansu za su dinga cewa su ma ba za su shiga wuta ba. Sun yi shirka da Allah, da sun san irin faɗin rahamar Ubangiji, da babu wani kafiri da zai tsammaci zai shiga wuta saboda yalwar rahamar Ubangiji. Wannan rahamar ita ce Allah ya sanya ta a cikin addinin Musulunci. Shi sa addinin Musulunci ya ce mu tausaya wa 'ya'yanmu, ƙananansu da manyansu, mu yi baƙin ciki, mu samu damuwa idan sun samu damuwa. Za mu ga wannan a cikin hadisin Usama ibn Zaid radiyallahu an. Ɗaya daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta aika masa, ta ce ka zo gida, ga ɗana zai mutu. Wacce ta tura manzon Allah aka ce Zainab ce, tana auren wani mutum da ake cewa da shi Al'asi, a Abul As ibn Rabi. Wannan mutumin ta haifa masa 'ya'ya guda biyu, ta haifi Umama sannan ta haifi Aliyu. To wasu daga cikin malamai sun ce Umama ce ba ta da lafiya, alamar za ta mutu. Wasu kuma suka ce Aliyu ne. Kaga su ma suna daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna daga cikin jikokin da ba cika magana a kansu ba. Da an yi magana jikokin manzon Allah sai a kawo Hassan, Hussein. Amma akwai ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sunansa Muhammadu ibn al-Hanafiya, amma ba na Fadima ce ta haife shi ba, sai bayan na Fadima ta mutu sannan Aliyu ya auri shi, ya auri Muhammad ɗin, ya auri Hanafiya, ita kuma ta haifa masa Muhammadu. To daga cikin jikokinsa akwai waɗannan guda biyu. Shine sai da ta aika wa Annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ce ina gaishe ta, kuma a gaya mata Duk abin da Allah ya bayar, in ya karɓa, haƙuri ake yi. Ta kwantar da hankalinta, ta yi haƙuri, ta jure, ta nemi lada gurin Ubangiji, Allah zai ba ta lada. Aka je aka gaya mata, sai ta sake turowa tana haɗa shi da Allah, ta neman magiya. Ta ce, na gama ka da Allah, ka zo gidana yanzu. Shine manzon Allah ya tashi wasu manya-manyan sahabbansa. Daga ciki akwai Sa'ad ibn Ubada, akwai Mu'az ibn Jabal, akwai Ubayyu ibn Ka'ab, akwai Zaid ibn Thabit, da kuma da yawa daga cikin sahabban manzon Allah. Yace, ku rufa min baya, za mu tafi gidan 'yata, ɗanta ba shi da lafiya, ta ce an samu matsala. Sai annabi ya shigo gidan. Yana shigowa ina zauna, da aka ɗauko ɗan aka miƙo masa, sai garansa ina ƙoƙarin fita dai, yana zuwa ina dawowa, sai manzo Allah hankalinsa ya tashi, sai ya fashe da kuka saboda tausayi. Sai Sa'ad ibn Ubada ya ce, ya Rasulullah, da kanka kuka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Sa'ad, wannan ita ce rahama wanda Allah yake sanya ta a cikin zukatan wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Ice kuma Allah ina yin rahama ne, ina jin tausayin wanda yake jin tausayin bayin Allah. Duk wanda baya jin tausayin bayin Allah, Allah shi ma ba zai ji tausayin sa ba. Saboda haka wannan rahama ce, tausayi ne. Wannan zai nuna maka irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausayawa yara. An ce ko ba 'ya'yansa ba, da 'ya'yan makota, da na nesa da na kusa, duk manzon Allah yana tausaya musu. Za a kawo jariri, annabi ya ɗauke shi. Ku duba jikin manzon Allah mai tsafta, amma ya ɗora jariri akan cinyarsa, yaro ya malale shi da fitsari, amma annabi zai yi fushi ba, sai ya ce a kawo ruwa a zuba, kuma ya ci gaba da riƙe shi. Ku duba, saboda tausayi, yana kan mumbari irin wannan ranar yana yau sahabbai huɗu ba. Hassan ko Hussein ya shigo masallaci, an ɗinka masa wata riga ta yi masa yawa, ya shigo masallaci rigar za ta taɗe shi ya faɗi. Annabi ya sauri ya sauka da kan mumbari ya ɗauko shi, ya dakatar da huɗubar, ya sauka ya ɗauko shi, sannan ya hau da shi kan mumbari ya ci gaba da huɗuba. Akwai lokacin da ma suka shigo ana sallah, suka ƙyaƙƙetare mutane, suka hau bayan manzon Allah ya yi sujjada. Annabi ya ƙi ɗagowa. Sahabbai suka ga sujjada ta yi tsawo, sai suka ɗago, sai suka ga jikokinsa ne akan wuyansa, sai suka koma su ma, saboda suna tsammanin ko wani abu ne ya faru da annabi. Sai da aka idar da sallah, sai ce, jikokina ne ko ‘'ya'yana ne suka haye bayana, shi sa ba na son na tashi, na haƙura, sai da suka sauka dan kansu. Wannan zai nuna maka tausayi. Wanda zai yi wa ɗan wani wannan, to ya zai wulaƙanta ‘'ya'yansa, ballantana ya wulaƙanta ‘'ya'yan wasu. Daga cikin tausayin ‘'ya'ya aka ce ka ɗauki ɗawainiyarsu, kakka zubo ‘'ya'ya ka sake su a kwararo. In dai ka haifi ɗa, ya zama tilas, ba alfarma kai wa ɗan ba, ba falala kai wa ɗan ba, dolan dolan ka ne ka ciyar da shi, ka tufatar da shi, ka tsugunar da shi, ka ba shi ilimi, ka ba shi magani, sannan ka yi masa tarbiyya. In wani abu ya biyo baya, wannan kuma wani abu ne wanda ya fi ƙarfinka, amma duk yadda za ka yi, ka je ka yi kokawar da za ka yi, 'ya'yanka zo ka kula da su. Yana daga cikin kuskuren da muke yi a yanzu. Burinmu mu zubo 'ya'ya, in mun zubo 'ya'ya ko ba za mu kula da su ba. Akwai mahaifin da yake tsallakewa gudu ya bar 'ya'yansa. Akwai uwar da mai gidanta yake bata mata rai, ta dangwar masa da 'ya'ya ta tafiyarta, ta ce ai ba da su na zo ba. Wataƙila ma wasu iyayen idan aka samu saɓani tsakanin miji da 'yarsu, idan ta dawo gida da 'ya'ya sai su ce a mayan masa da 'ya'yansa domin 'yanmu ita kaɗai ta je. Sai a raba tsakanin uwa da 'ya'yanta, ko a raba tsakanin uba da 'ya'yansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a raba tsakanin uwa da 'ya'yanta ko da tinkiya ce. An ce in kana da tinkiya mai ɗa, in za ka kai ta kasuwa, aka ce kakka ƙwace mata ɗa ka siyar da ita ka bar ɗan. Mutukar yana shan nono, bai kai yadda zai tsaya da kafarsa ba. Kuma an hana ka je kasuwa ka saro ko ka siyo dabba wacce take shayarwa, ɗan da bai isa a yaye shi ba, ka yanka uwarsa ka bashi. In ka yadda ka siyo mai ɗa, sai ka haƙura, ka ci gaba da kulawa da ita har sai ɗan ya sami ‘yancinsa, zai iya rayuwa shi kaɗai, sannan ka raba shi. Annabi ya ce in ka tarar da bayi guda biyu, da wa da ƙani a kasuwar bayi, kakka sai ƙani ka bar wa, kakka sai wa ka bar ƙani. In za ka siya, ka siye su ga baki ɗaya.
Annabi ya ce duk wanda ya raba tsakanin uwa da ɗanta ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya raba tsakanin uba da 'ya'yansa ba zai shiga aljanna ba. Ashe waɗanda suke satar 'ya'yan mutane su zuba su a buhu kamar masara, su tsallake da su wata jihar su siyar da su, in musulmi ne sun yi sallama da gidan aljanna, in ma ba musulmi ba ne daman can sun yi sallama da gidan aljanna, za su gamu da abin da za su gamu da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Ba a raba tsakanin masoyi da masoyinsa. Kai ba ma uwa da 'ya'yanta ba ko uba da 'ya'yansa, miji da mata kuna zaman ku lafiya, wani ya shiga tsakani ya raba tsakaninku, an hana. An ce in ka zama sanadiyar kangarewar matan mutum da gangan, an ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. Ka kangarar da wata mata tana son mijinta, amma ka shiga tsakani ka yi wani abu ko don ka aure ta ko ne aure ta ko kuma kawai don dai a rabu. Ashe waɗanda suke yin irin kulumbotan da ake yi, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi ɗin nan, sun fada cikin matsala. Akwai wani sihiri da ake yi, ana cewa da shi sihiru tafriq, wanda Hausa muke cewa an musu farraku. To wannan an hana shi. Sa ku ga aqidar musulunci da karantarwar addinin musulunci, an hana ka yi wa wani asirin da zai ji ya so wanda baya so, ko kuma ka yi asirin da wani yana son wani ya ji baya son sa. Wannan shi ake cewa da shi tiwala. Wanda ya mutu yana yi, ya mutu yana shirka. Kuma wanda ya mutu yana shirka, babu shi babu rahamar Ubangiji. Allah ya tsare mu. Daga cikin rahama irin wacce musulunci ya karantar, akwai tausayawa uwa da uba, musamman iyayen da suka manyanta, iyayen da suka fara buƙatar taimakon 'ya'yansu. Ɗa baya zama cikakken ɗa, baya zama mai biyayya, baya zama mai tarbiyya, sai idan ya zama to ina kulawa da uwa, ina kulawa da uba. Waɗannan su ne asalin waɗanda aka wajabta maka kai musu sila, abinda ake cewa da shi silatul rahimi. Farko uwa uba, sannan kuma sai wanda suke da alaƙa da uwa da wanda suke da alaƙa da uba. To ka bi iyaye uwa da uba ba falala bace, ba kuma alfarma bace. Duk abin da kai wa babanka ko kai wa babanka ba alfarma kai musu ba. Kuma kuskure ne ka zo kana gaya wa duniya kana cewa babana kullum sai ne masa kaza. To me kai? In bai haifo ka ba za ka zo duniyar, za ka samu abin da ka samu? Kun taɓa ganin wanda izo duniya ba uwa ba uba an banda Annabi Adamu alaihi salam? Kun taɓa ganin wanda ya zo duniya babu uwa uba sai uwa in banda Annabi Isa alaihi salam? In ka cire waɗannan, duk wanda ka gani a nan duniyar akwai wanda ya biyo ta hanyar su ya zo. To saboda haka duk abin da za ka yi wa babanka ko za ka yi wa babanka ba alfarma kai musu ba, ko ba ka yi komai ba akan abin da suka yi maka. Wani ya goyo babarsa tun daga Yaman ya zo da ita Maka yana ɗawafi. Ku duba tafiyar da ba ta yanzu ba. Suka yi kacibir da Ibn Abbas ko Abdullahi dan Umar, ya ce kana ganin baban nan ta yanzu na sauke nauyin da yake kai na nata, daga ƙasa kaza na goyo ta muke aikin haji, gashi ma ɗawafin bankwana muke yi, zan koma da ita a bayana. Sai ice nishi ɗaya da ta yi sanda za ta haifo ka baka biya ba. Nishi ɗaya wanda babar mutum ta yi, nishi na uwa take kafin ta haifo mutum. Wani ya ce ai shi ba nishi aka haifo shi ba, CS aka. To ko CS aka yi, yanka cikin babarka da aka yi da kuma zaman da kai a cikinta na wata 9, to babu abin da za ka yi a duniyan nan ka biya ta. Babu abin da za ka yi a duniyan nan ka biya mahaifinka abin da yi maka. Saboda haka iyaye, in ana son a samu rahamar Ubangiji, in ana son a samu gafarar Ubangiji, kaffa kaffa ake yi da su, bin su ake sau da kafa. In kaga ka saba iyayenka, sabo suka ce ka yi. To a nan gurin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. To sannan sai tausayawa marayu da miskinai, tausayawa hatta dabbobi, kai hatta tsirrai an ce a tausaya musu. Yaƙi ake, Annabi ya ce in kun je gari ka ku sare bishiya, ka ku ƙona kayan abinci. Me laifin bishiya? Banda dabba, Annabi ya hana ka hau dabba ka tsaya kana hira a kanta. In kana kan dabba ka in hira kake sauko a sauke mata siddi ka ci gaba da hirarka. Sannan an hana ka ajiye wata dabba mai rai kana koyan harbi da ita saboda tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana labarin wasu mutane guda biyu. Wata mace ta ɗaure mage Bata batta ta tafi ta nema da kanta, bata bata abinci ba har ta mutu, Allah ya sa ta auta. Wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'il, ita kuma Allah ya shigar da ita aljanna saboda kare. Ta gama gantalinta ne ta dawo, kishirwa ta kama ta, ta zo bakin rijiya ta tarar ba guga. Kawai sai ta kwaba takalminta, ta haɗe zaninta, ta shiga cikin rijiya, ta je ta kafa bakinta, ta sha ruwanta, ta fito. Tana fitowa sai ta ga wani kare har ƙasa ike ci saboda kishirwa. Sai ta ce, wannan karen irin abin da ya same ni shi ya same shi, ni kuma ina da damar da zan shiga rijiya in sha da kaina. Kawai sai ta riƙe takalminta kafa ciki da bakinta, ta shiga cikin rijiyar, ta ciko takalmin da ruwa, ta ba karen ya sha, ta ciko ta bashi ya sha. Allah ya ce, na gode miki kuma na shigar da ke aljanna. Karuwa Allah ya shigar da ita aljanna. Ashe kenan ka tausaya wa mutane, kanka ka tausayawa, ka samo kanka rahama. Yanzu a wannan yanayin da muke ciki, wanda duk yake son ya samu aljanna a bagas, ya tausaya bayan Allah. Yanayi ya kai yanayi, mutane suna jin jiki, akwai damuwa, akwai ƙarancin kuɗi, akwai ƙarancin abinci, akwai ƙarancin samun aikin yi, akwai ko bukatu masu yawa, wanda duk Allah i bashi damar da zai taimaki bayan Allah a wannan lokacin ya taimaka musu. A ba su abinci, a ba su ruwa, a ba su kuɗi, a ba su sutura, a faranta musu. Wannan duk yana daga cikin abin da zai sa mutum ya samu rahamar Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Sannan a ƙarshe, wannan kwanukan da muka shiga 10 na watan Zulhijja, wanda wata ya tsaya daga yau ɗin nan, ana da buƙatar mutane su kiyaye abubuwa kamar guda biyar. Yawaita nafilfili, nafila ba ta da ƙaidi. Yawaita sadaka, yawaita karatun Alƙur'ani, yawaita zikirin Allah. Zikirin Allah kuma kala-kala ne. Tasbihi zikiri ne, salatin Annabi zikiri ne, karatun Alƙur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, hailala zikiri ne. A yawaita wannan, sannan a yawaita istighfari. Sannan wanda yake da ikon ma da zai iya azumin nafila zai iya yi. Waɗannan suna daga cikin kwanuka mafiya tsada a cikin kwanakin duniya. Muna da darare masu tsada, daren Qadari. Muna da wuni mai tsada, wunin Arfa. Muna da wuni wanda suke a jere guda 10 masu tsada, shine wannan. Saboda haka cikin wannan wata ko waɗannan kwanaki akwai abubuwa da ake na alheri. Daga ciki akwai abin da na lissafo, akwai layya ga wanda ya sami iko. Amma kakkaci bashi kai layya, kuma kakkace sai ka yi layya ka yanka kafi zuru. Ana son in za ka yanka, ka yanka mai kyau, ka yanka wanda ya dace, wanda zai iya ciwuwa, ka ci ka bayar. Sannan idan Allah ya kai mu ranar 9 ga wata, ana yin saumu yaumi Arafa, azumin ranar Arfa. Sannan wannan kwanakin ana son mutum ya ta kabarbari, ko kai kaɗai ne kake zaune, ka dinga Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ba sai ranar Idi ba, ba sai za a tafi Idi ba. Wannan ranakun gabaki ɗaya ranaku ne na kabarbari, salatin Annabi, istighfari, ayyuka, musamman ma wanda ba samu damar tafiya aikin haji ba, to ya kamata kada su bari wanda suka tafi aikin haji su yi musu wayo. In ka je aikin haji, kai aikin haji daidai, za ka dawo kamar da babaka ta haife ka, ba komai a kanka na zunubi. Abin da zai saura a kanka shine haƙoƙin mutane in akwai, to su wannan sai ka maida musu da haƙoƙinsu. To wanda bai je ba ya kamata ya amfani da waɗannan 'yan kwanukan ya yi abin da ya kamata domin mu sami yardar Ubangiji. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.